وصلى الله على فاتح الخاتم الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، فيا أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan babban rana cikin wannan wata mai dimbin alkhairi da albarka, kamar yadda an ka ji wurin kanina mai himma, mai kwazo da ya gabatar cikin karatu da za mu yi yau cikin Yaƙutatul Farida. Muna kuma tare da Sheikh Malam Abdulrahim mai lakabi Malam Yaro sauti. Kamin haka, muna gaida duk shahannanmu, malamanmu, tun daga limamin gari, sarkin zango da sauran khalifofi da yan uwa. Walillahi alhamd. Watan mun fara da sunan Allah mai gamammen jin kai a duniya, mai keɓaɓɓen jin kai a lahira. Salati bisa ga fiyayyen halittan Allah wanda ya zama budin dukan alkhairi, ya cike nubuwa da risala, mai shiryarwa zuwa ga hanyoyin nan na shiriya, hakikanin darajansa da yanda Allah ya san shi. Bayan haka, masu sauraronmu, fasali kenan cikin soyayyan gaskiya da kuma mazowan gaskiyan, a kuma ki zalunci da kuma mazowan zalunci. Wannan fasali shimfidan takurun ya kayyaci lokaci da yawa, amma abin da duba za a iya samun duka ba, ba za kuma gaza yin koda kadan daga ciki ba. Kan wanga fasali da malam ya shirya, malam ya ce mana a cikin hadisi na Jami'i Sahih, ma'aiki na cewa, man ahabba lillah wa abghada lillah wa a'ata lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Wanda duk yayi soyayya dan Allah, ya kuma yi gaba, ya nuna kiyayya saboda Allah, ya kuma baiwa wasu da ya yi ma baiwa, ya yi kyauta kuma don Allah, ya hana wani abin baiwan don Allah, hakikan imaninsa ta cika. Wannan zance, idan ka bibi cikin wanga magana da muka ji a ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai kuma ya ce mana cikin wani hadisi, afdalul iman an tuhibba lillah wa tubghida lillah wa ta'mal lisanak fi zikrillah azza wa jal, wa an tuhibba linnas ma tuhibbu li nafsik wa takraha lahum ma takraha li nafsik. Kaga wannan su ne hanyoyi na imani. Yana ce da mu fiyayyen imani, ka yi soyayya don Allah, ka gwada kiyayyanka da gabanka don Allah, kuma ka aiwatar da harshenka duk cikin zikirin Allah. Ka daina kusa ma abin da bai gano ka ba na maganan mutane, albashin mutane su samu riba bisa kanka, kuma ka yi soma mutane abin da yake soma kanka, ka kimma mutane duk abin da kake kimma kanka, kuma wa an taqula khairan aw tasmut. In zance ya zo, in ma ka faɗi alkhairi ko ka yi shirum. Wannan duka hadisai a ciki sai ya ce mana, thalathun man kunna fihi wajada halawatul iman. Akwai wasu ta'adu, tabi'u guda uku, dukan wanda aka same shi ya siffatu da waɗannan siffofi, hakikan zai zauna duniya lafiya kuma ya cika da imani. Shine farko, ya zamanto soyayyansa da Allah shine mafi soyuwa gare shi fiye ga komai da ya tara a duniya. Na biyu, ya so mutum, wannan mutum bai so shi don komai ba sai don mai shi na son Allah, kuma ya ki wannan mutumin ya koma cikin kafurci bayan Ubangijinmu Allah ya samakar da shi ga buran wannan kafurcin, kuma ya ki a jefa shi a cikin wutan nan na jahannama. Wannan in an samu mutum da wannan, lalle kan ya ji daɗin rayuwansa, ya gamu da Allah kuma cikin ni'ima. An karbo daga Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, yana cewa, law anna rajulan sama nahar wa qama al-laila wa tasaddaqa wa jahada wa lam yuhib fillah wa lam yubghid fihi ma nafa'ahu zalik. Da za a samu wani mutum Duk aikinsa da yini sai azumi, sayinsa dare duka sai sayuwan dare na kiyamun lai, arzikinsa duk ya ba da sadaka, kuma rayuwarsa duka jihadi yake na yaki fi sabilillah. Yau yayi gabas, jibi yana yamma, gata yana kudu, gata yana arewa. Ya ce kuma sai aka same shi bai taba soyayyen wani don Allah ba, bai taba kin wani kuma don Allah ba. Ce duk wannan ba za su masa amfani ba. Ya ce sannan kullum makhluqin lahu wajhani, dukkan wani da Allah ya halince shi ka same shi na da huska guda biyu. Wajhun ila al-haq, yani muwafiqan lishari'a, yana da huska wanda yake dacewa da abin da Allah ke so, shine shari'a. Yana da huska kuma ya karkata zuwa ga halinta, shine son zuciya. To a nan dukkan abin da ya dace wa shari'a to shine ake ce ma huska wadda ya tabbata ta gaskiya. Shi wannan kuma zai wanzu har ranar tashin alkiyama, ya shiga aljanna da wannan sifa, bayansa a yabe shi, gaban shi a yabe shi, Allah ya taimaka wa rayuwarsa cikin komai, har ya zo ya kai albarka ya shafi jikoki da ‘ya'ya ma, alhairinsa ya shigar da su aljanna. Haka kuma dukan wanda ya saba ma shari'a, fa huwa ala wajhil khalq, shi wannan ya bi son zuciyar mutane, wa huwa halik, shi halakakke ne, min waqti zuhurihi ila abdil abidin, tun ranar haihuwansa, tun da Allah ya ki ya bauta wa Allah ya zama halakakke. Sai dai wadda yake kamu da Allah zai mai, wannan zai wanzu don a nuna masa abin da ya aikata, wanda Allah ke tambaya ɗan wutan jahannama salaka ko fi saka. Waɗannan saboda haka ne isharar faɗin Ubangiji madauki sarki, kullu shay'in halikun illa wajha, komai da komai a duniya kararre ne shi da zatin Allah. Wajihan nan ana nufi da abin da ya dace ga abin da Allah ke so ya yarda da shi. A cikin littafin na Ibriz daga zancen Sayyid Abdul Aziz Dabbag yana cewa wannan mutumin nan ya wajaba an yatawajjaha al-bughd ilai fil ma'asi huwa af'aluhu la zatahu al-mu'minata wa qalbahu al-tahira wa imanuhu da'im. In ka ki mutum, ka kishi bisa kan ayyuka da yake yi a cikin sabon, ka ki wannan, kada ka ki zatin kansa, tunda yayi mumini ne kuma yana da sarkaka kuma imaninsa dawwamamme ne, ba mai raba shi da imani. Idan ka samu musulmi na sabo, ka ki sabon nasa, kada ka ki zatin kansa. A nan ne likitoci ke cewa akwai wasu cututtuka da suka kama mutum, kamar misalin a ce is, kada ku ki ainihin zatin mutumin nan, ku ki wannan ciwon nan, amma idan kuka ki shi har da ciwon, kun hallaka tun bai mutu ba. Haka kuma akwai ire-iren waɗannan. To haka sabon Allah, in kun ki shi gaba da zatinsa, ya zai gane kurinsa ya dawo? Nan ma da ya ce fal umuru lati tujibu mahabbatahu lazimatan. Shi wannan bawan Allah mai kurakurai ko mai sabo, lamurra da ke tabbatar da soyayyansa zuwa ga Allah da wamamme ne. Amma wa zunubul lati tujibu bugdahu aridatan ta'ira, sabon nasa da ke sa mu ki aikinsa abu ne mai bijirowa, ya zo wani yayin ya kau, wani yayin kuma ya zo masa. Lokacin shi ta zomanto soyayyansa ita ta zamanto abu ne da ke zaune ke dawwame a cikin zukatanmu. Amma bugduhu, kinsa, ya tawajjahu wal umur arida, wasu abubuwa ne da ke bijirowa su ke zuwa masa akan wannan. Hatta inna numassilu zunubahu baina a'yunina wa fi afkarina bi manzilati ahjarin marbutatin bi thiyabihi kharijatan an zatihi. A lokacin ce mu kamanta sabon nan nasa ya zamanto a idanuwanmu ne, a tunaninmu ne, mu haje sabon matsayin duwar wasi ne da aka daure da tufansa, ko ba yaushe aka kakkabe wannan tufa, duwar wasin da su faɗi gaburan jikinsa. A lokacin fa nuhibbu zatahu wa nabgidu ahjara al-marbutata bi thiyabi, she mu so zatinsa, mu masa zance mai taushi, ya rabu da waɗanga duwar wasi da suka yi ta'alluki da waɗanga kayansa. Wa hazal qadr allazi amarna bihi shari'u fi bugdil asi min ghairi ziyadatin alai. Wannan ne shari'ar musulunci ya muna umurni Mu yi kiyayyan mai sabon Allah ba da wani daɗi bisa kan wannan ba. Amma aksarun nas la yufarriquna baina bughdil af'ali kharija an zati wa baina bughdil zati, fayuriduna an yubghidu al-af'ala fala ya'lamuna kayfa yubghidunaha fayaqa'una fi bughdi zat. Annan shi ga mutane da yawa sun kuskure a wurin kiyayyan aikin mutum gaburan zatin kansa, sai a gama da zatin da aikin duk a gwada masa kiyayya. Wannan lamari ba yi adalci ba. Kaifa yubghidunaha fayaqa'una fi bughdi zat. Yaya za a yi kiyayyan ayyukan mutum na banza har a gama da zatin kansa? Wa bughdu zati innama umirna bihi fi haqqil kafir. Akwai inda ake kin aikin mutum da zatin kansa, a nan a hakkin kafuri kenan. Shi kafuri tuntuni bai da wani rabo kiyama shi nan duniya. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala kan gaya mana, huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun wallahi ma ta'maluna basir. To nan kada ka doki kiyayyan kafuri ka ba mumini. Fa nabghid zawatihim wa kullu ma yasduru minha. Nan mun hushi da aikin mutum da zatin kansa shine kafuri, har ma duk abin da zai bijiro a zatinsa duk abin ki ne. Amma al-mu'min al-asi, amma mu'mini mai sabon Allah, fa inna lam numar bi bughdihi bughdan yutfihu mahabbata zatihi wa mahabbata imanihi billah wa mahabbata imanihi bi rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa mahabbata imani bi jami'ir rusul wa mahabbata imani bi jami'il anbiya alaihim salatu wassalam wa mahabbata imani bi sa'ir kutubi samawiyya wa mahabbata imani bil yawmil akhir wa kullu ma fihi min hashrin wa nashrin wa jannatin wa narin wa siratin wa mizanin wa mahabbati imanihi bi jami'il mala'ika alaihim salatu wassalam wa mahabbati imani bil qadri khairi wa sharri, wa hakaza nuhibbuhu ala kulli wasfin mamduhin fi. Al'umma na Muhammad, Nan gyara da za mu yi makanmu kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mumini mai sabo bai yiwuwa mu ki zatin kansa, mu ki lamarinsa duk baki ɗaya. In mun ki shi muka ki zatin kansa, ba mu iya butar da soyayyen nan, hasken nan na imani a zatinsa, ba mu iyawa. Shi yasa manzo Allah ke ce mana, la yakhludu fin nar man kana fi qalbihi mithqala zarratin min al-iman. Duk wanda ma ya saba wa Allah, in ma wutan kiyama ya fada, to baya dawama ciki saboda hasken nan na imani. Ga imaninsa da Allah na tare da shi, amma yana sabo. Ga imaninsa kuma da manzon Allah yana tare da shi. Ga imani da yadda da dukkan manzannai, ga imani da yadda da dukkan annabawa 100,000, 20,000, 4,000, da imaninsa da sauran littattafai da Allah ya ko daga sama'u guda 114 ko guda 104. Ga imaninsa da ranar ƙarshe, ga imaninsa da ranar tashin kiyama, da ran da za ba kowa takardar aikinsa, in ma bi yamin wa in ma bi shimal, ya yadda. Imaninsa aljanna akwai wuta, ya yi imani akwai sirati, ya yi imani akwai ma'auni, ya yi imani a tattara mala'iku, kuma halinta na Allah ba mata ba ne ba maza ba ne, halinta ne nuraniya, ya yadda. Ya yi imani da kaddaran alkhairi da sharri. To a nan wannan bawan Allah musiffata ainihin yaddansa da Allah, mumini ne, musulmi ne a cikinmu, amma yana da wani sabo wanda yake buƙatar nasiha don ya dawo ga buran wannan. A nan ne don farkar da wasu iyaye daga cikin zantukoki da muka yi wani lokaci kuskure ne. Sai ka ji an ce wani arnin ma ya fi wani musulmi imani. Wanga kuskure ne. Abinda ya kamata a fada ne, wani arnin ya fi wani musulmi kyautai, ya fi shi alhairi, saboda akan samu mumini marowaci ne, amma mumini ne, ya san akwai alkhairi amma yana da rowa. An samu wani arnin yana da alkhairi ƙwarai, amma sai ka ce akan samu wani arnin ya fi wani musulmi ko wani mumini kyauta. Wannan ya dace. Imani bai samuwa ce mai sallah, imani bai yiwuwa ce wanda ya yarda Allah ɗaya ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne kuma manzo ne gare mu, lokacin ake samun imanin mutum a same shi musulmi. Fa iza taqaddamat mahabbatuna fi ala hadhihi al-khisal hamida, Lam yumakkin an yadkhula bughduhu fi qulubina abadan. Idan muka yi mai wanga tunane yana da akwai yardan Allah ga imani, to ba hanya mu kishi har kiyayyan ta kai ta fasa kashi, har mu jefa mai wasu maganganu da bai dace ba. Wa innama nabgad af'alahu wa nad'u lahu bi khairin, wala siyama in nazarna ilaihi bi ainil haqiqa. A lokacin wannan mutum za mu kishi a zukatanmu, kuma mu ta masa nasiha, mu dinga masa addu'an alkhairi, balle ma idan muka yi sokaci zuwa ga irin basirar nan da Allah ya ba sufaye da suke hangen mutum da shi. A cikin wani hange kenan, mun duba wani hadisi, Annabi na cewa cikin ku akwai wanda zai aikin mutan aljanna, sai an kusa shiga aljannan a saba a fada wuta. Cikin ku akwai wanda zai aikin mazowan wuta, sai an kusa mutuwan ai aikin aljanna a shiga aljanna. Wannan shine ainihin hakika. Sufaye ko ya mutum yake ciki suna addu'a ne, ana roƙon Allah a gama lafiya. Wani hadisi na ce mana innamal a'malu bil khawatim. Aiki duka in ba cika ba, wallahi babu garanti. Sayyidina Bakar na cewa da kafansa daina aljanna daina duniya, wallahi bai yadda ba, sai ɗayan ya zo. To wanda suke cikin asharatun mubashirin bil janna kenan. A nan ne shimfidan malam ya kai, za a dora kan zance na malam da ya dora kan wannan. Kala rahimahullah: sunil qalba an mahabbati zulmi wal khana wa alin wa bughdil haqqi aw ahli sunnati. Wannan malam na ce da mu sunil qalba, ka kiyaye zuciya. She malam bai ce mana sunil jasad ko sunil ayn ko sunil wani, she ce qalb. Me yasa malam ya saki qalb? Ya saki qalb don ya nuna su ne matattaran dukan alkhairi. Zuciya ita ce matattaran kuma dukan sharri. Saboda haka ma'aiki ya gaya masahabbai da yake ce da su, wa inna fil jasadi mudga, iza salahat salaha jasadu kullu, wa iza fasadat fasada jasadu kullu, ala wa hiyal qalb. Cikin gangan jikin mutum akwai wata tsoka, in ta gyaru mutum ya gyaru, in ta lalace mutum ya lalace. Suka nemi fahimtar wannan tsokan, shi Annabi ya ce wa hiyal qalb, ta ce zuciya. Shi ma ya ce to ka kiyaye, ka kiyaye zuciyanka gaburan soyayyan azzalimai da kuma khana da masu yawan alfasha, maganan banza. Kaga malami ya samo digiri ya yi wazi a karu, she gambara. Kaga mutane a yau ba a bukatan a ji an ce aljanna ko wuta, ka ji shirun, amma da an zagi wani bawan Allah, waliyin Allah, she a kabbara. Bali ma ka ji wasu ce boho biyo. Jama'a, wannan akwai zance da za mu zo kai, wanda wani sahabi ke cewa idan ka ji inda ake kuruwan zagin bayin Allah, ku kyamashi wannan lamari, ku guji da wannan wurin. Wa alin wa bugdil haq. Haka kuma ka kiyaye zuciyan gaburan har yau masu zalunci da kuma masu kushi da mutanen da ke kan gaskiya. Sannan kuma ka yi kyaman masu zagin bayin Allah. Sunnati nan annabawa, me aikin annabawa? Ai su ne ku kira zuwa ga Allah, su shirya zuwa ga Allah. To bayan annabawa sun kau, suwa suka saya gurbin su? Malumma. To ashe in an ce ja'alna li kulli nabiyyi adu, haka kuma duk wanda ya zama makiyi na malumma, to ya fa sani tsakaninsa da Allah akwai rigima. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hadisul kudusi yana cewa ni Allah na haramta zalunci bisa kaina, na sanya shi haramun ne tsakaninku, ku daina zaluntan junanku. A nan an ce muna zalunci iri uku ne. Akwai zalunci wadda Allah Tabaraka wa ta'ala bai taba yafewa. Akwai zalunci wadda Allah Tabaraka wa ta'ala yana yafewa. Akwai wani zaluncin Allah bai taba barinsa sam. Zalunci wadda Allah Tabaraka wa ta'ala bai yafewa shine shirka, ka tara Allah da wani. Allah ya faɗa cikin Qur'ani, inna shirka la zulmun azim. Lalle fa tara Allah da wani babban zalunci ne. Cikin wata ayan kuma ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Allah bai taba yafi mu wanda ya gwamasa shi da ainihin wani a wurin bauta. Sannan zalunci wannan da Allah ke yafewa shine zulmul ibadi anfusihim fima bainahum wa bain rabbihim. Bawa ya zalunci kansa, kansa da kansa, ya je ya shaye-shaye, ya juye masa kai, ya kai wani hali, ana nan ya ce ya tuba ya daina. Duk sai Allah ya yafe masa, ai shi ya zalunci kansa.
Wayannan zaluntan kai ne. Nan ya ca sa naman farako gaba da wasu ababa na haramci nan yake ta shiga, ran da ya gane tuba Allah ya fi mai. Sannan akwai wani zalunci Allah baya barinsa sam, shine zulmul ibadi ba'dhum ba'da hatta yudayyana li ba'dihim min ba'd. Shine mutum ya zalunci dan wansa, wannan Allah bai yafewa sai kun yafe ma junanku. Cikin wannan aka samu hadisi, ittaqu zulma fa inna zulma zulmatu yawmil qiyama. Ma'aiki ya ce ku kiyaye fa, ku guji zalunci, domin zalunci takan zama dufai na ran tashin kiyama. Na an samu cikin wannan hadisi ai yau yana ce muna kowane irin mutum zai zalunci dan wansa da misalin taki ɗaya na plot, sai Allah ya kallafa shi, ya wahar da shi, ya dora masa huda wannan kasan ya dinga haka rami tun inda yake ya yi masa dargan, ya haka ramin daidai wurin har zuwa kasa na bakwai. Bayansa a nan na dai kuma a sa masa wuya, a fita harkansa sai an gama tashin kiyama hisabi sannan a waiwaye shi. Bawan Allah, ji wahala da zaka sha, awwalina wal akhirin, kowa na kallon ka. Ga wanda ya sata fulotin wani, ga wanda ya debi kasa marayu ya riƙe ya ki bayarwa, to gashi ka je ka bar shi kana shan wahala can. Wani malami ke cewa babu wani musiba da ya fi komai zafi a duniya sai mutum ya yi dargan kayan mutane a nan duniya, sai ya bar shi nan, ya turuku ma lahu kulla wa yuhasabu an kull. Ka bar duka nan, amma can ko ka je kana shan wuya. Nan Tabarani an rawaito daga Ibn Mas'udin, Allah ya kara masa yadda, domin kara gudun duniya ya ce, na ce ma ma'aiki, ayyu zulmi azlam, wani irin zalunci ne ya fi ƙarfi ya fi girma? Manzo Allah ya ce, zira'un min al-ard yantaqasuha al-mar'ul muslim min haqqi akhi, falaysa khasatan min al-ard ya'khuzuha illa tawwaqaha yawm al-qiyamah ila qa'r al-ard, wa la ya'lamu qa'ruha illa Allah azza wa jal allazi khalaqaha. Yace abin da yafi komai zalunci shine mutum kai ka zo yin fence wall tsakaninka da plotun dan wanka, da kasan ba shi nan, she ka debi kaman one yard ka kara ma kanka. To wannan zaluncin to ya fi komai zafi. Ya ce lalle kan daidai da sakuwa da mutum zai debi na dan uwansa bai sani ba, sai Allah ya saka shi a cikin wutan jahannama, ya dinga walwa, ya dinga wulli-wulli, ya fada cikinsa, kuma ba wanda ya san iyakacin zurfinsa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Bawan Allah, ina masu sata bulokun mutane? Mutum ya buga bulok yana ga ya samu bulok 1000, kan ya farga sauran 200. Ya yi kuwa ina, wani ma gininsa ma duk bulokun mutane ne. Wani an yi masa make cin ka isa ka cire. Bawan Allah, wallahi ka warware da mutane. Kurun ka je ka biya su, kurun ka ce malam na doki amma kaza, amma ka ƙyale, wannan babban bala'i ne gare mu, Allah ya kare mu. Ga wannan haske wadda zai kara muna bayani dangane ga rayuwarmu na zalunci. Watan sashin mutane shine ya shuɗe, sai ya iske ɗanwansa gashi an tsire shi, aka kafa shi kaman cross. Waye masa wannan? Hajjaj. Shi kuma Hajjaj azzalimin shugaba ne, baya son masu gaskiya. Shi wannan malami da ya ga haka, sai ya ce, ya Rabbi hilmuka bizalimina kad adarra bil mazlumin. Allah, jimirinka da azzalimai suna yi, Allah ka san su kuma ka ƙyale su. Wannan abin ya tucar da waɗanda ake zalunta. Allah, da mutum na yi karama masa, ai da sun bari. Wannan mutum da ya faɗa haka, da ya je gida, sai je ya kwanta bacci, shi Allah ya nuna masa gashi an yi tashin kiyama. Bayan an yi tashin kiyama, wannan mutumin nan da ya gansa an tsire shi nan yana cikin aljanna, aljannansa ya fi shi na wannan waliyin Allah ɗaukaka. Gaba da ya kalli haka, fa iza munadi yunadi, hilmi ala zalimina sayyara al mazlumina fi ala illiyin. Yawan haƙuri na da jimiri wadda na yi ma waɗanda aka zalunce su, gashi ya gadan musu aljannan da ba mai samun irinsa. Haka kuma ka duba cikin Awarifil Ma'arif, yana ce mana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗau alkawali ga lamarinmu cewa kada mu yi ma wani ƙwace cikin komai ne. Ya ce daidai da tawada ko pen ka ari wurin mutum, yi ƙoƙari ka mayar masa. In ka tuna, gudu ka mayar.
Wani she anshi pen ya yi kamar ya manta shi ya rike. Wani ko ya zo, malam baka da tawada da allo da alcin ka bashi ya rike da kyar ka bishi ya bayar. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi kada ka yi wannan. Ya ce asawaki ka roka a baka, kada ka doki da naka dabara. Daidai da ainihin da ka ci nama ka ji dace, malam don Allah ban wata kara, in ba ka ce kyauta ba to in ka kare ka mayar masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan me yasa za a yi haka? Don jin tsoron a fada ma ukuba, kamun kai da ainihin narko na ran tashin kiyama. Wannan kuma ana bukata ga wanda zai yi wanga aiki duka, bai yiwuwa a saukake, she ka samu shehu malami masanin Allah ya rike ka ya dora ka kan hadisan manzon Allah. Shi yasa sufaye an kiya a ba mutum tarbiya ba da yayi karatu ba, saboda shi in yayi karatu ne ya kara fahimtar Allah cikin hadisan manzon Allah. Ba abin da ya buya da ake yi daban sai an samu hujjojin su. Falillahi alhamdu, kakanninmu muna alfaru da ku cikin komai. Abin da da ba sani kun fito da shi fili, duk inda aka she kun shige. Ga Sheikh Malam Iklil, ga Sheikh Malam Abdurrahim, ga Sheikh Malam Ofa Malam Sa'id, ga Malam Harun, falillahi alhamd, ga saura kuma na nan da yawa. Allah ya kara himma, ya kara hazaka, ya kara jaye kwanuka alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shehu ne zai dora kan hadisai da fahimtar hadisai, ya kai ga imaninka ya cika. Har ya zo ya kai abin da ake ma alkawalin sannan ba ka ganin shi ma sai tashin kiyama, kana ga nan da nan abin ya faru. Kamar da aka samu hikaya ga wani bawan Allah daga talakawa, ya shude wata gona na alkama, sai ya ga wani alkaman kasa tana cikin ainihin sumbulanta da akan ce ma, ya kuke ce ma sumbula? Tana cikin zanganniyanta. Sai wannan alkaman sai ya burge shi, da ya dauki she ya fidda ganyen duka ya wasar, sauran alkaman zai ci. Da ya kuma duba sai ce kai, wallahi tashin kiyama fa abu ne mai ban tsoro, ya za mu kare? Sai ya dauki kuma wannan alkaman sai ya yar. Bayan ya yarje gida sai ya kwanta barci, sai ya gashi an yi tashin kiyama. Mai gona ya zo gona ya ce zanganniyansa, Allah ka kanshi hakkina a wurin wannan bawan Allah. Sai wannan bawan Allah ya ce ya Rabbi, inni khiftu min alhisabi fi hadha al-yawm faramaituha fi ma'rasi. Ai na ji tsoron tashin kiyama, wallahi sai na yarbanci ba. Fa qala sadaqa ya Rabb. Bawan Allah ya ce gaskiya ne ya yar, walakin lam yasil ilayya tibn al-bar. A lokacin da ya kware ainihin ganye kan wannan zanganniyan, ni ban gani ba, iska ya kwashe, kan shi nake neman ya biya ni ba zanganniyan ba. Daga nan bawan Allah da tsoro ya kama shi sai ya falka. Ya ce to daga nan da ya falka a firgice, to bawan Allah mu duba, bai ci ba wo. To ina gani da kai da wanda ya tattara kudin marayu ya hau, ya ce yana da fulotu, ya anshi kudin fulotu mutane nawa ne ya ci hankalinsa kwance. Wanda ke ce yana da hanyar Turai ya ci kudin mutane hankali kwance. Wani ya karbi kudi na passport ya hadiye hankali kwance. To jama'a mu ji tsoron Allah. Wannan rana bai zo bai wuce ba, yana gabanmu. Nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kanat indahu mazlamatu li akhi falyastahlilhu minha fa innahu laysa samma dinar wala dirham. Wanda duk yake da wani hajiyayya ko hakki na dan uwansa, tun daga nan ko karta ku hallale ka biya shi. Kada ka ce a je kiyama, kiyaman nan fa babu wani sile, ba dala, ba wani pound sterling, ba dirham, ba wani kuɗi. Don wurin nan ayyukan kirki ake dauka a biya mutum. Lokacin in mutum bai samu cikan aikinsa ba, ya kenan za a kwashe? Bawan Allah, lokacin za a jefa mutum cikin wutar jahannama. Karbo daga Ibn Mas'udin, Allah ya kara masa yadda, yana cewa wannan rana za a kama hannun bawan Allah ko bauyan Allah. Wannan ranar sai mai yekuwa zai yi yekuwa. Yana cewa lokacin zance duk halitta an hadu, ce ga wani dan wani, wanda duke da hakki a bisa kansa ya zo ya anshi hakkinsa. An ce wannan rana za a ga mace ta yi murna. In ta yi murna tana cewa dama ina da hakki wurin babana, wani samari da zan aura shi yasa ban aure shi ba, na korasa dalili, yau sai mun saya gaban Allah. Kaga kuma watan ta ce a ita Ga wannan miji ya haje mu uku, ya fita harka na, munafuki da ya cuce ni, yau za a kwashe. Kaga nan she Qur'ani ya ce, fala ansaba bainahum yawma izin wala yatasaalun. Lokacin kowa ka zalunce sa mu ma'aura masu aure mata biyu da uku, ai adalci. Wallahi don dai wandan rigima ya rasa tsakaninka da matan, ka bar mata daki, ka je kana zamanka, wallahi Allah ya ganka yayi da kai. Haka kuma ke mace wadda kika fita bayan mijinki kina bin farkuna, hankali kwance don ba ganki ba, Allah ya ganki. Wallahi ranar tona siri zai kai. Kai kuma da kai aure, kai haƙuri, kai su da matanka, kada ka doko bala'i ka zo kana manna ma matanka. Bayin Allah, waɗannan duka mu kiyaye. Kai kuma da kai alkawari da wani bisa kan abin da ka karɓa na amana, ka cika amana. A lokacin da za a yi wannan taron mahshar, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai gafarta ma wanda dukkan ya so Allah ya so cikin lamarinsa, Allah zai yafe mai, amma Allah bai yafe ma wanda tsakaninsu da wani akwai wani haƙƙi, ce sun daddale tsakaninsu. Lokacin Allah zai kafa bawa a kan kwadarkun sirati, kowa ya dinga zuwa yana neman hakkinsa a gunsa, ce ku je ku anshi hakkinku. In bawa ya ga haka ya rikice, fa yaqulu abdu ya rab fanaita duniya fa min aina utihim huquqahum. She bawa ya ce ma Allah, Allah ai ka nan da duniyan ba ta nan, daga ina ne zan ba su hakki? Fa yaqulu Allahu li malaikati khuzu min amalihi salihah fa atu kulli zi haqqin haqqa bi qadri mazlamati. Ku gaya masa aikin kirki da shi za biya. To bayan an biya an kare, fa in kana waliyan lillah wa fuddila lahu mithqal zarra da'afahu Allah ta'ala lahu hatta yudkhilahu aljanna. Idan bawan Allah ne ya bi waliyai, ya zama waliyi, Allah ya so shi, aikin da aka biya duka sauran kamar misalin carbi na kirki ya saura, ya biya da canji, Allah zai mai da wannan carbi na alkhairin ya kai tudun dusin Uhudu na alkhairi, sai Allah shigar da shi aljanna. Wa in kana abdan shakiyan, in bawa ne wanda yake mara daɗin kai, walam yafdal lahu shay'un, ba abin da ya saura, fataqul mala'ika rabbana faniyat hasanatuhu wa baqiyat talibuhu. Gashi aikin kirkinsa ya kare, amma masu bin sa bashi ba su kare ba. Fa yaqulu Allahu ta'ala khuzu min sayi'atihim, ku riki aikin banzan sunan, fa adifu ila sayi'atihi, ku dora da aikin banzansa a hada yayi tudu, in ta yi tudu a dora shi bisa kai a jefa cikin wutan jahannama. A nan ne malam ya ɗauko zancen wani malamin adib yana cewa la tazlimanna iza ma kunta muqtadiran fazulmu yarji'u uqbahu ila nadam tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu llahi lam tanami. Ya kai azzalimi, dan Allah idan kana da iko yau, kai ne ke kan mulki, kai ne ke kan gwamnati, kaka doki wannan mataki ka zamanto kana zaluntar mutane, wai kai ne kake da iko a yau. To ka sani zalunci ainihin narkon lamarinsa zai dawo ne zuwa ga dana sani. Kai lokacin da ka cuci wani, hankalinka kwance ka sha bacci kana nishari, shi wannan da ka cuce shi ya kasa bacci, yana ni wani yema haka, ni wani yema haka. Ubangijinmu Allah kuma baya bacci sai ya kwashe hakkinsa a wurin wannan bawan Allah. Bawan Allah, ka kiyaye kanka kuma da zuciyanka ga buran alfasha. Manzo Allah na ce mana ma kana alfusu fi shay'in qattu illa shanahu. Duk inda aka samu alfasha, maganan banza, shi ya muna na rayuwar mutum. Haka kuma inda aka samu kunya, shi ya ƙawata mutum. So da yawa aurakayyan wasu mata ya mutu don ba su iya magana ba, ba a iya fira ba, ce maganan banza. Watan na son mijinta, manya su ji ainihin kalman da za ta saki shi ya kashe aure. Wannan mijin kuma gambara ya zagi matarsa yana son ta aure ya mutu, daga baya ya tabi kuma bai samu, saboda harshe alfasha, mugun magana bai kai mutum ko ina sai da kai shi ya baro. Kafa bil mari an yakuna bazi'an fahishan bakhilan. Wallahi dukkan sharri ya tattara kan mutumin da ke maganan banza, alfasha, kuma bai kunyan Allah, bai kunyan mutane. A nan maluma suka ce law kana alfuhshu khalqan lakana sharru khalqillah. Inda ce alfasha mutum ne, wallahi da ya zo mummunan mutum mai mugun kai. A wannan وقد كتب الشخص ورقة للحكيم نصر الدين الدوسي. Wani mutum mai saurin halshe wadda bakinsa ke warin mamma. Duk irin girman mutum, in fa yana da alfasha, yana da gambara, yana da zage-zage, wallahi yaro ne yanzu ya sa mamma, ko yaye shi ba, ba yaye shi ba. Don yaro in yana cikin yara, farkon maganarsa ne zage-zage, ya zagi ubansa, ya zagi umansa. Na ga yaro ƙarami da mashi baban shi ya ɗauke shi yana wasa da ce, "Baba, durun aka yi." Baba ya ce, "Na gode." Ce, "Baba, ka ci gidanka." Ce, "Na gode." Daga nan sai da yaron yau shi na ce, "Baba, irin wannan yaro bai sani ba, kada ka ta ce mai ka gode, ta tsammanin abu ne mai kyau. In yi ka ce ba a cewa kaza, kaza ake faɗi, ba a cewa kaza, kaza ake faɗi, kuma ka sawata ma yara." To hakan ne aka samu malami bai da wani magana sai wannan, to ba a yaye shi ba. Insha Allah sha samu ruwan Zamzam, garanta Fatiha hakan ya sha, to da Allah zai daina waɗannan duka. Wannan malamin hakikan ya rubuta warka ne zuwa ga Malam Hakimu Nasiruddin Dausi. Cikin wasikan she yana ce masa, "Ya kalib, ya buni kalib." She wannan malami fakana jawabuhu, she ce, "Amma qauluka kaza wa kaza falaysa bi sahihin, li'anna al-kaliba min zawati al-arba, wa huwa nabihun tawil al-azfar, wa ana muntasib al-qama, badi al-bashra, عريض الأظفار، ناطق ضاحك، وأصلي وأصوم، لست كلبا." وأطال في نقد ما قاله بذكر الفضول والخواص الفارقة برطوبة وحشمة من غير انزعاج يحمله على التكلم بالفحش، فلم يكتب له في الجواب كلمة فاحشة. Wannan malami ya mayar masa ya ce, "Bawan Allah, ka kira ni kare? A'a, ai kare na da kafafuwa huɗu, kare na haushi, ni kuma mutum ne mai tahiya yadda kake tahiya, kuma hakaifun nan na kare gashi dogaye, amma ni ko nawa irin naka ne, ni kuma ina sallah, bai cancanta kai min wannan zance ba. Ina hurta kalmar la ilaha illallah, ina kuma sallah, ina ibada. Bawan Allah, ka daina ingiza mutum don wata abin da bai taka kara ya karya ba." A nan na tuna da wanzancin Malam Adib, yana cewa, "Man lam yasbir ala kalimatin sami'a kalimatin." Wanda aka jefe ka da wata kalima, she ka ce ka shirya ka zo ka yi raddi, shi wanda zai fara ma waɗannan kalima masu kaushi dama bai da kunya. Manzo Allah kuma ce, "Iza lam tastahi fasna ma shita." Tun da bai da kunya, kai zaka buɗe mai fali kenan ya dinga shiga. To amma kai ka kulle wannan fali, wallahi bai samun wurin zuwa. A nan ne aka samu wannan babban malami Abu Abdullahi Sayyidi Muhammad Kansusi, Allah ya kara masa yadda da mu da shi duk baki ɗaya, cikin jawabin nan da ya jefa ma Najmu Azhari Allama Ashhar Sayyidi Ahmad al-Baqa, Allah ya kara masa yadda, wa ardahu wa ja'ala ala illiyin mawahu. Yace daga nan ce annaba da sami'a rajulan yusaffi ala ba'd ahli ilm, yaga wani ɗaya ya kunduma zagi da gambara akan danwansa malami. Shi wannan babban malamin faqala ashabihi, "Nazihu asma'akum an istima'il khana kama tanzahuna alsinatakum an nutq bihi, fa innal mustami'a sharikul qa'il." Yace ire-iren waɗannan zantukoki na zage-zage, ku sarkaka majiyanku gaburan jin irin waɗanga gambara da zage-zage, kamar yadda kuka yi sarkaka halatanku gaburan huruci da wannan. Wani kalma na nan, wallahi wani ko an daure shi bai yi faɗi. Na basa da wasu abu, ko an daure shi ba zai faɗi ba. To wani kuma na nan cikin mujtama, in an so a yi ta tafargaza, to shi ake turawa. Amma za a yi abin kirki, akwai wanda za a tura, har ma suna da tambari a ce ai iri ire idan wannan magana she su wani. Bawan Allah, wallahi kaka sauran nan, ka saura kan wanga tambari, wallahi ka kunyata duniya, lahira ka kunyata. Yace da min fa inna safih, kaga shi sahoho wawa, yanzur ila akhbasi shay fi wi'aihi, yakan dubi abin da ya gurbata ya lalace a cikin gidauniyansa, sai ya yi kwadai ya dinga kakkabe muku cikin kwanukanku ya baku. Ka mutum ne ba ya da hankali kamar ya tabu, ka zo ka roke shi wani abu, da ya duba mara kyau she ce ango, amma mai kyau she ya ɓoye.
Amma mutumin kirki in ka roke shi abu mai kyau yake baka, shi ya riƙa gurbatacce. To hakan ne duk mutum mai yada zantukoki domin ya baci wani, yana son kuma azzalimai, to wannan mutum ka guje shi. Wala tahsabanna Allah gafilan amma ya'malu zalimun. Kada fa mutum ya bar ya taba tunani cewa duk abin da yayi, yayi ne don wani abu, Allah ya rafkana ga wurin wannan. A'a, Ubangijinmu Allah kana rabbuka nasiya. Ga kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Zai yi wa mutum ya ce, to ya wani ke ta zage-zage, har yau lafiyan shi lau, ba abin da ya same shi, to inda abin da yake yi, ai da Allah ya mai kaza. Qur'ani ya ce a'a, innama numli lahum liyazdadu isman wa lahum azabun muhin. A'a, sokaci muka yi, mutum ya ci gaba da yi, ya dinga waɗannan lamari har Ubangijinmu Allah ya kama shi da azaba mai walakanci da ainihin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Wa qza alaina al-ahd al-amin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ga alkawari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kada mu dinga tankiya, kada mu dinga gaddame gaddame, kada kuma mu dinga huruci da wata kalima wadda alfasha ke ciki, wala bi aza, wala da cucan wani. Saboda me yasa za mu rabu da wa'annan duka? Takhallukan bi akhlaqir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, don mu tabi'antu da irin tabi'an nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi na ce da mu, addabani rabbi fa ahsana ta'dibi falam yakun fahishan. Manzon Allah ba mai faɗin alfasha ba ne, wala mutafahishan, bai kuma umarni da yin alfashan. Ya ce ka kiyaye zuciyanka gaburan soyayyan azzalimai da masu yawan alfasha, fa inna man ahabba qauman hushira fi zumratihim. Wanda duk ya so wasu mutane saboda sharrin su, a tare su tare ran tashin kiyama. Fa man ahabba ahlullah kana ma'ahum fil jinan. Wanda ya so bayin Allah ya shiga aljanna tare da su. Wa man ahabba ahlul zulm kana ma'ahum fi niran. Wanda ya so makiyan Allah shi ma ya shiga wuta tare da su. Kare ma ya so bayin Allah ya shiga aljanna. Saboda haka mun ji inda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai kore waɗannan mutane, ce ushurul lazina zalamu wa azwajuhum. Waɗannan da yake sun yi zalunci suka so azzalimai, a tattara su da matansu da iyalansu a saka su cikin wutan jahannama. Ibn Mas'udin ya rawaito wani hadisi yana cewa zancen kansa ne, takallamu bil haqqi tu'rafu bihi wa amalu bihi takunu min ahli. Ku faɗi gaskiya, za a san ku da faɗin gaskiya. Ku aikata kuma ayyuka waɗanda suke kyawawa, sai kun zamo cikin mazowan waɗannan ayyukan. Malam Sammar ya zama wanga zance a wurin lokacin mutuwansa, yana cewa, Allahumma innaka ta'lam anni iz kuntu usika kuntu uhibbu man yuti'ak faj'al zalika qurbatan li ilai. Allah, ka san a yayin da nake raye ina sabo, amma ina son wanda ke son ka. Saboda ina son wanda ke son ka, Allah ka sa na samu kusanci saboda masu soyayya zuwa gare ka. An rawaito kuma cikin zance da Allah ya yi wa'ayi ga Annabi Musa. Allah na ce ma Annabi Musa, ya kai Annabi Musa, shin ka taba wani aiki saboda ni? Sai Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji na, ai ni na yi sallah don kai, na yi azumi don kai, na kuma yi sadaka domin kai, na ba da zakka don kai. Shi Allah ya ce masa, kaga sallah wannan naka ne, ta zama maka hujja, ta fidda kai cikin kafurai, ta sa ka cikin musulmai. Amma kaga azumin naka zai zama maka kariya ran tashin kiyama, ita ce junna. Haka kuma sadakanka zai zama maka inuwa gobe kiyama, zakka kuma haske ne gare ka. Fa ayyu amalin amiltani, wani aiki ne kai min? Na Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya ce, Allah, na gaza ganewa, ka nuna mini. Shi Allah ya ce, ya Musa, hal walaita li waliyan qattun wa hal adaita fiya aduwan qattun? Fa alima Musa alaihi salam anna afdal a'mal al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Hadha billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Dubun dubatan godiya zuwa ga babban shehun nan namu, limamin faila na Ashanti Region baki ɗaya, Ashe Alhaji Al-Imam Abdul Muhaimin Abubakar Usman, wanda mun ji irin zantukoki da ya mana a cikin sharhi na littafin nan mai suna Yakutatul Farida Magana akan abin da ya shafi hani ga barin zalunci, bin gaskiya, sa'annan da soyayya saboda Allah. To dukkan abin da ya gaya mana, Allah ya sa mu ji mu yi aiki da shi. Wayanda suka ɗau mana nauyin wanga shiri duka, Allah ladan ya kai zuwa ga mamatan nan nasu baki ɗaya. Wayanda a gurguje Malam Yaro zai maimaita wayanda suka ɗauki muna nauyin wannan shiri.
Ita ce mahaifiyarmu Hajiya Sa'ada, matan Sarkin Ababu, da Murtala Garbati, Sardaunan Sarkin Ababu, da Alhaji Awal Polo, da Abdulwahab Abu Hanifa, da Hajiya Bailawo, da Abu Diyan Sarkin Ababu. Wa'anga suka ɗauki mana nauyin shirin ga suka ce zama da ne zuwa ga ruhin nan na Baba Shaban, baban Sarkin Ababu kenan, da Umma Halima Arabi, da Garba Arabi, da Audu Arabi Sarkin Ababu, da Amina Arabi, da Alhaji Sayyidi Usman Arabi, da Hawa Kulu Arabi, da Ibrahim Ibrahim Arabi, da Shamsu Arabi, da Hajiya Hulera, yayan matan Sarkin Ababu, man jika kenan. Allah suka ce wanga ya zama hada zuwa ga ruhin nan nasu. Sannan Hajiya Lele mai shinkafa ko ta zama tana Allah biya mata. Hajiya Sa'a Malam Ali ta ce tana mata addu'a tun kan jama'an gidan Malam Ali, matan shi duka baki da Allah ya kara kwantar da.